Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka Malam Umaru, barka, kana lahiya? To sannu Malam Umar. To haka ne, dole sai ana faɗakar da mutane, ana janyo da hankalinsu su gane da halayen da ƙasashen mu suke ciki. Ƙalubalen da yake fuskantar mu. Yanzu waɗannan ƙasashe namu na AES, waɗannan abokan adawa duk sun kewaye mu. Kuma abin da yake bani tsoro, yawanci sai ka gani yanzu mu a Nijar in ka ɗauka, yawanci wanda ake ce ma 'yan boko, les soi-disant intellectuels, sai ka ga sun ma wannan abin kawai gani suke kawai ƙasar lahiya take, ko su gauga dai suke aka musu wai démocratie. Saboda lokacin da aka yi mu attaque kin nan, ina cikin plateforme da dama na abakai, don ka sai na gani kawai akwai plateforme kin da za ka gani babu ruwan su ma da su irin wannan aka jaje a ce to ga abin da ya samu ƙasar mu, to ya yanzu abin da ya kamata yanzu mu tashi mu yi tsaye ko mu yi kaza kaza kaza. Zaka ga a lokacin ana cikin wannan, zaka ga kawai débat inutile, zaka ga suna jehowa, suna ta shirman su, suna ta hayaniyar su, un tel il a été nommé wane ne, un tel il n'a pas les capacités intellectuelles requises, wane ne, kaza kaza, suna ta shirme su kawai. Wannan shine kaga inda kuma horon shi ta cuce mu. To yanzu wa'annan irin wa'annan burbushi burbushin wa'annan 'yan boko aƙidar wa'annan, to su ne yanzu suke ba mu matsala a cikin tahiyar da ake da 'yan tsahin 'yan siyasa waɗanda su ma babu ruwansu, suna kwancin su, suna kallon abin da ke faruwa. Ƙasar ku ce, da yawa daga cikin sun ci moriyar ta ƙasar, amma babu ruwansu kawai tunda ba démocratie ba ake, babu zancen an busa campagne a je a yi siyasa, a yi kaza, a yi kaza, voilà. Babu yanzu wannan hanyar. 'Yan kasuwar kuma su ma da suke tare da 'yan siyasar, a'a, to tunda yanzu mu ma ba za mu ba da ba, tunda dai babu kwangila, babu kaza, babu kaza, abin da aka saba a da. To wannan ka sa a kanka kamar wannan baka cuta kowa, kanka zaka cuta. Su wayannan yawanci 'yan boko a gidan ba su da wani amfanin komai, tunda ba za ka gansu ba a saman wani yanar gizo. Kamar yadda wannan Muhammad Ataka ke cewa, abin ne kullum ina cewa ba za ka gansu ba suna zauwa irin wannan a ce sun hau bisa kan wani platform suna ba da conference, ko kuma ka gansu a saman réseaux sociaux ko saman YouTube ko wani kaza. Yanzu duk waɗanda a cikin wannan tahiya da ake ta pan-africanism, akwai quelques Nigériens waɗanda suna participer surtout bisa kan For You Media, Afrique Media. Alhamdulillahi, suna ƙoƙari, matasan da yawa suna nan suna ƙoƙari. To amma yanzu in ka ɗauka akasarin irin waɗannan namu na 'yan boko na Niger, da yawan su ba su da amfani, ba su da amfani ko guda. Suna jiri sai an kawo musu démocratie. Démocratie ko yanzu in ba wani shirme ba ma, yo a cikin kusan shekarun wannan 10 nake gani a ƙasashen wannan na AES, waye zai kawo muku démocratie? Kun san cikin wata duniya muke a yanzu? Wace ba san ba a cikin irin duniyar ma da muke a yanzu. To yanzu kama abin da gashi nan Najeriya ke faruwa ne. Ga malamai da yawa, ga 'yan boko da yawa, ga profesorori, ga farfesu farfesu iri-iri, ga doktorori, ga wane ne, amma sai 'yan kaɗan suke kokowa, suke ta gwagwarmaya, kamar irin su Naja'atu, su Menjo Almustafa, su Professor Usman Yusuf, ga su nan su ne suna ta yi, amma saboda an hi ƙarfin su an danne su. To mu yanzu kamar a Nijar kaɗan ne muke tashi mu hayo yanar gizo, mu ba da rayuwarmu, mu ba da lokacinmu saboda mu janyo hankalin al'ummar mu, amma an yi kaɗan. Shine aka ce dambu in yayi yawa baya jin mai ko? To wannan shine muke zabarar da mutane su taso su ma su shigo cikin tahiyar da ake yi. Duk abin da za ka iya kawo na gudunmuwa ka kawo. Saboda ka ɗauka wannan ƙasar, ni na ɗauke ta kamar gidana ne Nijar. Kun ga ba Nijar ba nake, a Amurka nake, amma rayuwa hankali na duka a gidan yake. Saboda irin abubuwan damuwar da gare mu, yanda muka san makircin waɗannan mutane, yanda muka gani gashi yanzu duk yanda suka yi encercler mu, shi yasa muka tada hankalin mu, shi yasa muka tashi muka shiga cikin wannan gwagwarmaya. Ban saba ba in hau wani réseaux sociaux ko in shiga wani abu. 'Yan siyasa da yawa na san su, kuma siyasar tun da aka buɗe démocratie a Nijar mun shiga, mu muka yi jeunesse kin na siyasar. To amma a yanzu muka gani wani lokaci ne da ƙasar mu ta shigo wanda wajibi ne duk ɗan ƙasa na gari ya kamata ya shigo ya kama ma ƙasar shi. Shi yasa muka shigo. To wannan na Najeriya ai sai kawai dama nace sai addu'a. Harkar Najeriya sai addu'a. To tunda ga abin da corruption, wannan gashi da suna corruption da sauransu, malumai ciki, 'yan siyasa ciki. To waɗanda za su iya faɗan shine malumai daman da yawa, tun da su ana jin maganar su sai suka gane, sai aka ce to bari a saye su. To shi yasa don kai zama wajibi kenan mu faɗakar da al'ummar mu, Za mu ɗauko musu ayat ta Ƙur'ani mu gwada musu a cikin context kin da ake a yanzu, a cikin halin da ake. Saboda ko huɗubar Juma'a, kamar yadda na ce a yanzu a ƙasashenmu musamman na AES, ya kamata a ce an yawaita huɗubar Juma'a bisa kan haraka ta tsaro, bisa kan haraka ta muhimmancin taimaka ma ƙasa, san ƙasa da sauransu. Duka akwai hadisai, akwai ayoyi na Ƙur'ani. Wannan su ne kamata. In ma forum ne, in ma thème ne da za a rika yi na wani markaz markaz, wannan shi kamata a rika yi. Duk wani abu da za a yi na fatawoyi duka an yi su, mutane sun sani. A yanzu ga halin da muke ciki. Waɗanda aka ba fanni na harkar addini da saura, wannan shine za su yi, su yi shi a langue Hausa Zarma. Wannan shine 'yan ƙasa suka yi sani da dama. Dan da yawa in an yi shi en français, ça va pas impacter nos populations. Yanzu wannan abin da ake bibiya, diya da suke bibiyar fashin bakin da muke, saboda Hausa ne, inda da Faranshi ne, mutane nawa ne za su rika gane abin da ake yi? To shi yasa tunda mobilisation générale kin da ake ce ai dole ne sai an koma an samu ƙwararru wanda za su yi da Hausa, wanda za su yi da Zabarmanci, les deux langues là. En français can ba abin da ba za a rasa ba can, tunda muna nema mu gudu daga ciwon, tunda kwakwalen wa'ancan 'yan bokon ai shine aka sa musu aka, shi yasa a yanzu ko ƙasar tasu ba su taimaka ma, wa'ansu suke taimaka ma Faranshi. Saboda yanda aka rene su ne, yanda aka yi assiéger kin conscience kin su ne, na nuna musu cewa su ba komi bane, sai Faransawa su ne wani abu. In baka wannan Faransancin wannan, to kai kawai ba a ce maka ma wani dan bariki ne. Voilà. To mu kuma yanzu, kamar yanzu a Niger, nace on a beaucoup de diplômés, mais on a peu d'intellectuels. Parce que diplômé et intellectuel, c'est deux choses différentes. Abubuwa ne guda biyu ba ɗaya. Akwai wanda il n'a jamais été à l'école, mais quand il pose un raisonnement, tu sais qu'il est un intellectuel. To, donc wannan shine. To Allah ya sa mu dace. Don haka wayannan ababe ne da suke faruwa wanda dole sai mun tashi mun faɗakar. Kamar yanzu kisan da ake yi a yau a cikin al'ummarmu da ake kashewa yanzu, musamman Najeriya wannan, amma duka sai ka gani yawanci duka malaman sun koma bisa kan wani abu wanda ga abin da yake ci muku tuwo a tukunya, wanda manzon Allah ya ce ran bawa guda ɗaya tak, ya ce ya hi Ka'aba daraja. Ya ce kun ga dai Ka'aba duk da darajarta, ya ce to a kashe ran mutum guda ya kai ya hi aje a rushe ɗakin Ka'aba gaba ɗaya bisa kan ran mutum guda. To rayuka nawa ake, jini nawa ake zubda yanzu a Najeriya da ƙasashen mu yanzu wa'annan na Sahel kin wannan, kuma tsakanin mu ne muke kashe juna. To wannan ba shi bane kamata malamai su tashi? Ba shi bane kamata, tunda al'umma yawanci suna jin abin da malaman suke faɗi? Da a tsaya ana rikicin aƙida, ai ba lokacin bane yanzu. Hudubobin Juma'a daman ko lokacin manzon Allah sujet d'actualité ake ɗaukowa. To mu yanzu huɗuba akwai wanda musamman ni a Damagaram akwai masallaci yanzu wannan wanda na birni, wanda suka san birni Damagaram, masallaci wannan babban masallaci wanda yake collé da gidan sarki, ina ga masallaci ne wanda ya fi kowane masallaci tsuhuwa a Nijar. To wannan ya kai huɗuba ce tun lokacin da baban su sarki wannan gashi da suna Abubakar da saura aka tahi, suka tahi can Makka, daga can aka bada huɗubar wannan ya zo da ita. To ita ce ake karanta hal yanzu. Ta kai wajen kusan fiye da shekara 100 huɗuban nan ina gani. Ita ce ake karantawa. Yaro ƙarami in ka tafi da shi masallaci dan shekara 6, daga an zo ƙarshe zai ce, "Baba, baba, tashi, tashi." Ko da kana gyangyaɗi ka gaji, tunda ka saba kana jinta, ya tashi, lokaci yayi. Yaro dan shekara 6 ya hardace ta da surorin da ake ja. Alam nashara, inna anzalnahu. Ba wai laihi bane a ja su, babu laihi duka, babu laihi. Kowace sura ka ja sallar ka tayi. To amma in gwada muku kamar a yanzu yanda ko nace ko a bisa kan fanni na addini dole ne sai an sake. Révolution kin c'est sur tous les plans. To, da haka wannan shine kenan sujet d'actualité ake ɗauka kenan, ya kasance hudubobin Juma'a da ake ko a Niger duka masallatai ya kasance abin da ƙalubalen da ƙasar mu take fuskanta, a zaburar da mutane na san ƙasar su, na kare addinin su, kare al'ummar su, kuma a nuna musu muhimmancin ka so ƙasar ka, ka taimaka ma ƙasar ka, muhimmanci kuma hatsarin manahuci na ka a haɗa kai da kai a cuci ƙasar ka, yanda za a janyo hankalin mutane kar su shiga ta'addanci. Da wa'azi da jan Qur'ani da hadisai shi zai janyo wa'ansu su dawo. Amma duk a je a kashe kuɗi a yi ta conférence en français, mutane me za su gane? Al'ummar mu wanda suke shiga ta'addancin yawanci ba wanda suke zuwa boko bane. Ya za su yi su gane? To don haka kenan shine urgence kin na malaman su shigo cikin irin waɗannan ababe. To kashe rai guda kamar ka kashe duniya ne, kama qala jalla fi ula fil Qur'an.
Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha faka'annama ahaya an-nasa jami'a. Ina ga a can ina gani da na janyo na ce gashi da suna ka'annama, ban sa fakin ba. To shikenan, a huce ko babu wani zancen kaza. Tunda al'amari ne ke ka in ya ka context kin da ya kawo, sai a janyo ayal a kawo. Kuma hallo shine yanzu sai ka gani wancan malaman suna ta gardama, a bai iya ba larabcin ma, ko da ya janyo aya ba daidai bace ko kaza. Yanzu haka suke, ina ganin su muƙabala Fuad sai kasu Kibla FM su ta cakuwa. To malam, ai larabcin ba haka ba ake. To malam, in ka koma cikin wancan littafin ai kaza. To haka kaga fa al'ummar wa aka kifar da mutane kuma a bisa kan addinin, dole sai an ka sauyi. Tunda Laraba suna amfani da addini a matsayi na arme géopolitique, amma mu yanzu musulmin Afirka gane suke yi. Dole sai mun janyo hankalin mutane, al'ummar mu, ko a bisa kan addini. Ina gaya muku, sai an samu revolution. To irin malumai nawa gare mu yanzu a kamar yanzu irin Afirka ko yanzu a Niger ko wani irin wanda za su riƙa janyo hankali alaƙa siyasar ta duniya da Qur'ani da waye? A'a, za a janyo muku wa'insu tatsuniyoyi ne, wa'insu littafai na shekara 700, 800, a kawo muku su a ce a lokacin da Ibn Taymiyyah, al'ummar shi da ta kaɗe ne, littafin da ya rubuta, ka san saboda me ya rubuta shi? Kai, Allah ka sa mu dace. To a ɗauki shekara guda a ce bari mu sa littafin ilimi a koya ma mutane kaza kaza. To mu ma wancan ga littafin mu Biharul Anwar, wancan su ma ga littafin su. To duka haka aka kirkiro jami'o'in wannan na musulunci. To ku gane, to mu kuma yanzu a context da muke, to dole ne sai mun fahimtar da mutane addini kanshi ana amfani da shi a matsayi na wani makamashi na siyasa a duniya. To an fahimta kenan wannan irin fashin baki da muke yi wahala gare shi, tunda sai ka gama komi, siyasar ta duniya da addinin da wani mai, a janyo hankalin mutane alaƙar Ƙur'ani da geopolitics duka. In ka koma Ƙur'anin zaka gane, in kana da ilimin na siyasar zaka gane, eh, wannan aya tana gashi da suna reference ne ga wannan situation kin da muke ciki, tunda al'umma muke ta musulmi ko tunda kuma in aka alakanta musu shi da addini za su yi ba abun muhimmanci. Sun san in suka mutu bisa kan kariyar addinin su ce da al'ummar su. Amma duk wani abin da zaka je ka rataya musu shi, wallahi dan kwana biyu ne zai bace, ba zai tafi ko ina ba. Iran yau amine ne suka ɗarme revolution kinsu? Da addini suka ɗarme ta. Rasha da addini suka ɗarme ta, da Christianity, Orthodoxy Christian. Haka su wa'ancan 'yan China da Buddhism suka ɗarme wannan revolution kinsu. Su 'yan India da wancan abin su na Hinduism kinan da shi suka sa na aƙidar su a cikin Hindu, ga abin da ake so kai ɗan India kama ɗan India. China, kai ɗan China ka so ɗan China, kai kaza, kai kaza. Haka Buddha ya ce, haka Krista Orthodoxy, haka Jesus ya ce, kyawun hali kaza kaza and so kuma duk wani abu na batanci da sauransu ba a so. Shi yasa Rasha zaka ga education kinsu ba ɗaya bace da ta sauran les pays européens. Shi yasa ake yaƙar su, saboda suna riƙe wani abu na burbushi na koyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Iran menene suka ɗauki abin aka ɗora addini a saman siyasa? Saboda mi? Shi yasa Ayatullahi Ali Khomeini yake saman le président da sauransu, shine ake ce ma guide suprême kenan, c'est la religion qui est au-dessus bisa kan haraka na le politique wannan. Kuna ganiya? To shi yasa mu ma revolution kin da muke dole sai an bata manuwa, an bata yanda ga alƙibla a ɗora mutane a sama. Waɗanda suke kamar minister na refondation da saura, dole sai an ka a wannan ko CCR a kawo a kwatanta, wani abu ne zai haɗa kan 'yan ƙasa, wani abu ne zai ɗarme zuciyar 'yan ƙasa da za su iya mutuwa bisa kan ƙasarsu. Ya haka ake revolution. Amma in babu wani abu, wani gimshiki wanda aka ɗora, to aka yi ɗan kwana biyu mutane za su saisaice, tunda ba su san ba ina ne alƙiblar su, ina aka ɗora su. Sai ana ci gaba, ana conference, ana janyo hankalin mutane. Ƙasa ce ta musulmi, amma musulmi da Krista suna rayuwa tare. Manzon Allah ya rayu a Madina da Krista da Yahudawa duka na amana sai a rayu. A Nijar akwai Krista, da mu da Krista duka addini ya yadda mu zamana kuma mu so juna, mu kimanta juna, mu yi kaza. Babu zancen ko da yau an ce mu Republic Islamic ce wanda ake wa'ansu suna tsoron a wannan, zuwa gaba ana iya maida ta haka nan. To a lokacin mutane sun san hwa to ga cikin abin da ake. To Iran ai shi a lokacin da suka kori shi wannan Reza Pahlavi, to a lokacin suka ga ba abin da zai haɗa kan 'yan ƙasarsu sai wannan addinin nan. Kuma sun ɗauki ga alƙiblarsu ta Shi'a bisa kan koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti da Sayyidina Ali.
Da courage kin Sayyidina Ali da kaza, da dubara na yaƙi na Sayyidina Ali, da yanda Qur'ani ta ce gashi yanda za ku je ku musu tanadi, yanda Qur'ani Suratul Hadid yanda za a yi kere-kere. Daga nan suka je suka fara kere-kere. Les années là da aka yi ta attaquer su yasa suka koma suka samu resilience, suka samu creativity da sauransu. Abin da ya kai su haka. Mu ma a yau in aka wayi gari gobe haka a wannan tsananin shi zai sa yanzu ba gashi an fara aikin gandari ba, za mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire. Inda da yan demokradiya ne sai mun yi shekara 60 ma 100 ma tana duk sai mun mutu mun bar duniya ba a yi atteindre kin autosuffisance alimentaire ba, saboda wannan system nasu na Banque Mondiale, FMI da waɗannan coopération da muke tare da su bisa kan wani ONG wani waye, hal abada ba za mu tashi ba mu tsaya da ƙafafuwanmu. To duka sai mutum iya da dogon tsinkaye, kana nazari, zaka gane irin wannan abin da nake faɗi. Voilà. To révolution sai an bata alƙibla. Duk wani abin da za a zo, in dai za mu bi irin wannan system kin na horon shi da ta ɗora mu, to révolution ba za ta samu gindin zama ba. Shi yasa 'yan boko aƙida a yau babu ruwansu da wannan tahiyar da ake diyawa, saboda an rene su da demokradiyya, yawanci an wanke musu kwakwale da harka ta horon shi da sauransu. Shi yasa waɗanda suke yaƙar ƙasar su suka huta suka tahi da sunan su kare horon shi, su yaƙi ƙasar su, ko suna jire a zo a ka sauyin mulki su zo su dawo su yi kaza. Waɗanda suke riƙe kuɗi, 'yan kasuwa, duka wannan tunanin su ne. 'Yan boko aƙida ba wannan abun bai sha musu kai ba na halin da ƙasar mu take ciki. To wannan shine saboda ba su san ina ne alƙibla ba, ina ne suka dosa, su wane mutane ne, wace al'umma ce su. To abin da zai tara kan al'umma, zai haɗa kan al'umma, kowa ga kimar kowa, duk ɗan Nijar in ya ga ɗan Nijar a ko ina zai taimaka mashi, zai tashi kaza. Sai an gina wannan tun daga makarantai na ƙasa zuwa sama, a samu génération da za su zo na révolution wanda duk ɗan Nijar iya kishin ɗan Nijar, zai taimaka ma ɗan Nijar, zai taimaka ma ƙasar shi. Kamar yadda za ku ga waɗannan yau in ka ga Iraniya yadda suke rayuwarsu, ko in sun gamu da juna, haka 'yan China, haka 'yan India, haka 'yan kaza, za su gamu ne su taru su taimaka. A nan Amurka muna ganin su yadda suke. To mutanen mu sai ga duk yawan da za su yi na duniya babu ruwan su. Shi ya je ya yawo, ya tafi Amurka, ya tafi Europe, ya tafi waye kaza kaza, il va se vanter, ah ni voilà. To Allah ka sa mu dace. Dan haka shi yasa na ce muna cikin hali ne na ya zama wajibi ne mu tashi mu faɗakar da al'umman mu, gwada musu ina ne aka dosa, kuma me ake ce ma révolution, ya za mu yi organiser kin ita wannan révolution kin ta yi réussir. Ya sai an rataya ma mutane wannan, an ɗarme zuciyarsu, an kawo musu abubuwa na addini, su kaɗai suke riƙe mutane. Kun ga na baku example kin Rasha. Rasha shi me yasa Tura duka suke yaƙarta? A Rasha kaɗai ake orthodoxy yanzu irin kwatankwaci na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi yasa kuma suke cin nasara. China sun riƙe abinsu na Buda, da Mao ya zo da shi ne aka tafi. Haka Gandhi da ya tashi da shi ne aka tafi India. To duk sauran yanzu duk rugujiya za su yi, les empires là, wani Europe, wani, saboda babu abin da suka riƙe, su cuta ce da sauransu, kamar yadda wannan Mark Carney ya faɗi, minista, premier minister canadien, wanda na yi bayanin shi satin da ya wuce a cikin fashin baki. To donc vous voyez, donc il a dévoilé donc l'hypocrisie donc internationale. To wannan shine ku gane inda duniya take tahe da addinin ka, koma da addinin ka da siyasar ta duniya da komai. In baka da ilimin na siyasar duniya kuma, kaga ko ka karanta Qur'ani ba za ka gane wani abu ba. A miye Qur'anin take hudi a game da wannan situation kin da muke vivre a yanzu a duniya? To kenan in ka karanta siyasar duniya kuma baka karanta Qur'ani ba, baka fahimci wani abu ba, akwai abubuwa da za su maka échapper da yawa ma bisa kan matsala ta Gabas ta Tsakiya, ta wani abubuwan da suke yi a yanzu. To kaga duka, amma wajibi ne mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu nemi ilimi wanda zai amfani al'ummar mu, mu zama des vrais intellectuels wanda za su taimaka ma al'umma, ba na gwadin kawai ga diplôme kina kaza, na yi kaza, na yi kaza, tunda da shine Turawa da suka ka ake auni na a wannan shine a shi, tunda iya da kaza ya iya, sai ka sa shi kuma gashi nan il ne peut rien changer. Mais un intellectuel iya impacter kin duk société kin da yake ciki. Il va créer des choses, il va impacter donc gashi da suna la population da sauransu, duka zai ka abubuwa na changement da sauransu positif wannan. To mu kuma intellectuel kin menene suke ka, me suka yi créer? Ga sana Afirka muna da su. Qu'est-ce qu'ils ont créé? Rien, rien. In ka ɗauka dama a Niger ma kawai sai dai kawai ai wannan a shaho wannan fatiya kawai. To wannan shine, muna cikin ƙalubale, muna cikin yaƙi. Ya zama wajibi malamai hudubobin Juma'a su janyo hankalin 'yan ƙasa ga halin da ake ciki.
Ba irin yadda na Najeriya ba ne kawai, sai dai in lokacin wannan a ce a malamai su za a kira a zo a yi addu'a, to a zo a kaza, sai mun tafi Makka, mun tafi Kaba, mun yi addu'a. In ku ba ku gyara ba a nan, ko Kaba ku tafi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba. Gaya muku nake wannan, ba ni ba na faɗi, aya ce ta Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In na shiga wannan aya nace muku zan muku fashin bakin ta da kyau, ko awa 2 bata hudda mu, zan shigo muku ɓangare da dama a cikin wannan aya, wallahi summa tallahi. To Allah ka sa mu dace. Dan haka muna cikin halin yaƙi. Revolution kuma dole sai an alakanta ta da wani abu wanda zai haɗa kan 'yan ƙasa, wanda zai kawo 'yan ƙasa su gane wa wannan abin iya da muhimmanci, rayuwarsu ce. Shi yasa ɗan China a yau ka gani komi zai gani zai yi ya taimaka ma ƙasar shi, ko ya ba da kuɗi na jangali na ƙasar shi, ko ya kaza yi kaza. Haka su waɗannan Yahudawa a cikin eschatology kinsu, duk Yahudawan duniya a cikin salaire kinsu sai an hudda contribution wanda za su ba da a yi Troisième Temple, sai sun ba da wannan contribution kin, saboda wannan Troisième Temple kin ne yanzu ake yaƙi wannan tsakanin Iran da ita da Isra'ila. Saboda shi ne aka je aka yi wani operation na wanda ake cewa Timber Sycamore. Ko na ganewa wannan? Bari dai har an zo cikin fashin baki, ya wanda suke biya ta diya sun san wannan duka bayani. To wannan kenan, shine nace mun zo wajen kusan alamomin tashin kiyama ne kenan. Wannan kaga sai ka koma eschatology, ka san da babu wani majalisar ɗinkin duniya da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. To mu a yanzu ƙalubalen da muke ciki, ya za mu yi mu huta? Ko ne san mun san eschatology kuma bakin gwargwado mun san duk abin da yake faruwa a abin da ya shahi duka harkar ta siyasar ta duniya da komai. Kenan ya za mu hahaɗa su mu tsire yanzu daga sharrin wannan da ake nema a kulla ma ƙasashen mu, a bisa kan sanayyar mu ta siyasar ta duniya, a bisa kan dan kaɗankin da muka sani na addini, yaya za mu yi mu huta? Irin waɗannan malamai ake so a Niger, irin wannan intellectual su suke da amfani a yanzu a Niger. Dogon turanci banza ne, ba irin wanda ba mu gani ba tun daga conference har yau. Da docteur, docteur, professor, professor wannan nasa o Niger. Ko ba haka ba? Wani changement suka kawo? Duk wani regime an yi esayi an huta. To kenan an sake nazari NCCR da sauransu. Wannan shine shawarar da nake ba da, aje a zamana a sake nazari wani abu ne zai haɗa kan al'umma don revolution ta réussir. Malamai wanda aka ba wannan kafa ta harka ta addini da harka ta refondation da saura, ya za a zamana a diba wani abu ne za a yi, wata hanya za a bi. Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. Hudubobinmu na Juma'a ya kasance sujet d'actualité bisa kan harka ta rashin tsaro, bisa kan harka na hatsari na shiga ta'addanci, bisa kan yadda hatsarin ka kashe mutum dan uwanka, bisa kan hatsari na kabilanci, bisa kan hatsarin kaza kaza kaza. Kowace Juma'a su ya kamata a yi. Wannan shine shawara ta. To Allah ka samu dace. Na hau mun bari a yau ko an yi fashin baki kuma an hau mun bari, ko an yi na siyasar ta duniya kuma an hau mun bari. To Allah ka samu dace. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.